الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بالله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وأنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. فأما الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بالله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وأنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Gaba ɗaya mun ruhowa shugaban ƙungiyar na ƙasa baki ɗaya, a Sheikh Abdullahi Balalau, mun ruho mashi baya ne saboda ziyara aiki ta musamman da ya kawo a wannan gari. Ya samu rakiyar wasu manya-manyan hafsoshi, na daga ciki shi da kankin kanshi babban sakataren ƙungiyar na ƙasa, a Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, hamma da gayyata baƙi malamai da muka samu daga wasu ƙasashe makwabta, musamman ɗan uwa Malam Muktar Abubakar daga Zandar, jamhuriyar Nijar, da sauran malamai irin su a Sheikh Imamu Aliyu Abdullahi Talax, irin su a Sheikh Sani Ashir daga Kano, irin su ɗan saurayin nan mai tashe Malam Jamilu Albanin Samaru, da sauran manya-manyan malamai waɗanda muka taho da su. Akwai wani hamshakin malami da na manta ban ambaci sunan shi ba daga jihar Katsina, a Sheikh Munir Usman daga Zango, da sauran malamai waɗanda lokaci ba zai bani dama duk in ambace su ba, su kan gaba ɗayansu duk gamu muna tattare da su. An ce in fara buɗe filin. Allah Maɗaukakin sarki nake roƙo ya yi mana jagora. Tunda cewa aka yi in buɗe filin, to insha Allahu ta'ala ba zan fita daga taken ƙungiyarmu ba. Taken ƙungiyarmu shine me? Kira zuwa ga kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta, da kaɗaita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da jakadanci, wato yin aiki a ƙalƙashin ƙala Allahu da ƙalar Rasulu ala fahimu salafu na salih. Wannan shine aikin wannan ƙungiya. Don haka alaramma, Allah mai girma da ɗaukaka yana da abubuwa da ya ainihin wato umarci bayin shi su aikata, na daga ciki kaɗaita shi da bauta. Yana da abubuwa kuma da ya haramta, na daga ciki sanya mashi kishiya. Wato abin da dai nake so in ce, Allah mai girma da ɗaukaka ya ba da wasu umarce-umarce da yake so a aikata, haka kuma ya yi wasu hane-hane a cikin littafinsa mabuwayi. Bari mu ɗauki wata aya guda ɗaya alaramma mu karanta, tunda ba mu da lokaci mai yawa, inda Allah mai girma da ɗaukaka yake ba da umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar ya isar da wannan risala ɗin zuwa ga wannan al'umma ɗin. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa ƙul Ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا.
Na'am.
ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Na'am.
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق. نحن نرزقهم وإياكم. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Ilun. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa ƙul, ka gaya masu kai sallallahu ta'ala alaika wasallam, kai ma mai koyi da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallam, ka gaya masu, ki gaya masu, duk wanda ya tashi ya isar da wannan saƙo, matuƙar shi musulmi ne, ya gaya wa wanda duk ya samu damar ya gaya mashi cewar me Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ƙul ta'alau, ka ce ku taho ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta maku, in yi maku tilawar abin da mahalicinku ya haramta a kanku. Allah ka gafarta mana. Allah mai girma da ɗaukaka yana son me? Yana son al'umma ta tsira, kada ta faɗa cikin haɗari na me? Na abin da zai halaka ta gaba ɗaya. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi abubuwa da ya me? Da ya haramta. Waɗannan abubuwa da za mu faɗi haramun ne ka aikata su. Duk ɗayan da ka aikata za ka samu kanka a cikin azaba Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce abu na farko, Allah tushriku bihi shai'a, kada ku haɗa Allah mai girma da ɗaukaka da kowa, kada ku sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka kishiya. Allahu akbar. Allah mai girma da ɗaukaka sai ya fara da me? Sai ya fara da laihi, babban laihi, laihin da ke rusa wa ɗan adam aiki, laifin da in bawa ya mutu yana yi ya sadu da Allah a wannan halin bai tuba ba, Allah mai girma da ɗaukaka ba zai gafarta mashi ba. Shine me? Shine shirka. Shirka matsala ce ‘yan uwa. Allah mai girma da ɗaukaka baya son a sanya mashi kishiya. Allah mai girma da ɗaukaka ya hana a sanya mashi abokin tarayya a cikin me? A cikin abubuwan da shi Allah mai girma da ɗaukaka kaɗai ya cancanta a kaɗaita su da shi, a kaɗaita shi da su. Na daga ciki me? Bauta. Bauta kuma kowace ba ka jingina ta, kowace irin bauta zuwa gawa, zuwa ga wani Allah, wani daga cikin halittun Allah. Allah mai girma da ɗaukaka kaɗai ake kaɗaitawa da me? Da ainihin wato bauta. Allah mai girma da ɗaukaka ya ainihin wato gaya mana cewar me? Wannan maganar sanya mashi kishiya ɗin nan shine zalunci da ɗan adam zai yi a tsakanin shi da wa? A tsakanin shi da mahaliccin shi. In ya sadu da shi a wannan matsayin, Allah mai girma da ɗaukaka ba zai gafarta mashi ba. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kayan kwanta gora, Annabi Muhammad,
الله عليه وسلم.
Annabi Muhammad ya ce wa Mu'azu bin Jabal, ya ce ya kai Mu'az, ko ka san menene haƙƙin Allah akan bayi, kuma menene haƙƙin bayi akan Allah? Mu'azu bin Jabal ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su suka sani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce haƙƙin Allah akan bayi shine su kaɗaita shi da bauta, kada su sanya mashi shirka, kada su sanya mashi abokin tarayya. Allah ka gafarta mana. Wannan haƙƙi ne na Allah akan kowane bawa da ya halitta, ya kaɗaita shi da bauta, kada ya sanya mashi abokin tarayya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma haƙƙin bayi akan Allah, wanda shi Allah ya ɗora wa kansa, shine Ba zai azabtar da duk wanda ya mutu bai sanya mashi kishiya ba. Ma'ana ba Allah ba zai yi azaba ga bawan da ya mutu lafiya lau bai sanya wa Allah kishiya ba, ma'ana ya mutu ba mushriki ba. Allah ka tsare mu daga shirka. Alaramma, shirka shine zalunci mafi girma.
Na'am.
Shi ya sanya Luqmanul Hakim da yake yi wa ɗansa wa'azi, farkon abin da ya ainihin wato nusar da wannan ɗan nashi da yake mai wa'azi shine ya kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta.
Na'am. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Gaishe ka Alaramma. Wai me yasa? Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa wa iskala Luqman libnihi, ambatawa al'ummaka kai sallallahu ta'ala alaika wa sallam labarin wani bawan Allah nagari, wani bawan Allah salihin bawa mutumin kirki, sadda yake yi wa ɗan ƙaramin ɗansa wa'azi, sadda yake ba ɗan ƙaramin ɗan shi tarbiyya, yake cewa ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, yake ce mashi la tushrik billah, kai ɗan ƙaramin ɗana, kakka yadda ka sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka kishiya. Ya ce inna shirka, lallai ita shirka, la zulmun azim, lallai zalunci ne na gaba, zalunci ne lamba ɗaya, zalunci ne da ya fi kowane zalunci girma. Kai ma ɗan uwa mai albarka, ke ma ‘yan uwa mai albarka, ashe abu na farko ka cusa wa ɗanka aƙida ya taso yana ahli sunna garari ya garau lamba ɗaya, kamar yadda mutanen Kwantagora suke. Kowa yana cusawa ɗan shi cikakkiyar aƙida cewa me, kada ya yadda ya rayu yana mushiriki, kada ya yadda ya sanya wa Allah kishiya a wajajen bauta. Allah mai girma da ɗaukaka yake gaya mana, Luqmanul Hakim ya gaya wannan ɗan nasa yake cewa inna shirka la zulmun azim, lalle shirka shine zaluncin da yafi kowane zalunci girma. Allah ka gafarta mana. Alaramma, ba wannan bace kaɗai aya da Allah mai girma da ɗaukaka yake tsoratar da mu dangane da maganar shirka.
نعم.
Sai yake cewa a wani guri,
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Wani wuri ya ce wa man yushrik billah,
ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
ya ƙara cewa wa man yushrik billah,
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
ya ƙara cewa innahu man yushrik billah fa ka'annama karra minas sama.
فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Yan uwa masu albarka, Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa innahu man yushrik billah, al'amarin yadda yake ba wani abu kawai duk wanda ya sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka kishiya, ya yi wa Allah shirka, ma'ana kana bauta Allah, kana bautar wani Allah, wannan wani Allah ɗin annabi ne manzo, wannan wani Allah ɗin mala'ika ne, wannan wani Allah ɗin aljani ne, wannan wani Allah ɗin waliyi ne, wannan wani Allah ɗin wata ne, wannan wani Allah ɗin rana ne, wannan wani Allah ɗin rawani ne, wannan wani Allah ɗin wani ƙanunin ijtima'i ne, wannan wani Allah ɗin kabarin wani salihi ne, wannan wani Allah ɗin kowane ne. Duk wanda ka haɗa Allah mai girma da ɗaukaka da shi, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce faƙad iftara ithman azima, haƙiƙa ka ƙirƙiri zunubin da ya fi kowane irin zunubi girma. Allah ka gafarta mana, Allah ka tsare mu daga shirka. Allah mai girma da ɗaukaka a waccan aya sai yake cewa innahu man yushrik billah
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa innahu man yushrik billah wa man yushrik billah, duk wanda ya ainihin wato sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka kishiya, ya yi wa Allah mai girma da ɗaukaka shirka, faka annama karra minas sama, kamar ya ainihin wato faɗo ne daga sama. Da ya faɗo daga sama, sai Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa sai ainihin wato wani tsuntsu ya ainihin wato caɓe shi. Wannan tsuntsun da ya caɓe shi sai ya ƙara cilla shi a ina? Zuwa wani guri mai nisa. Ma'ana in kana neman wanda ya ɓace ɓata manisancin ɓata, idan ka samu mushiriki ka gama. Kai alaramma, Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana duk inda mutum mushiriki ne ya mutu yana shirka, to Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana ba za shi aljanna ba.
نعم.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Ya zama azzalimi. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa innahu man yushrik billah, al'amarin yadda yake, duk wanda ya sanya ma Allah mai girma da ɗaukaka kishiya, duk wanda ya mutu yana yi wa Allah shirka, duk wanda ya mutu yana mushrikin Allah, wannan mushrikin kowace irin shirka yake, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mashi shiga aljanna. Tunda ba za shi aljanna ba, ina za shi? Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ma'awahun nar, makomashi wuta. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya zama azzalimi. Wa ma lizzalimina min ansar, azzalimi baya da mataimaki, bai da mai hana shi kwaɗawa cikin wannan azaba ta Allah. Allah ka tsare mu. Alaramma, wato al'amarin shirka al'amari ne wanda yake da ta da hankali ƙwarai da gaske.
نعم.
Idan mutum ya sanya wa Allah mai girma da ɗaukaka kishiya, ya zama mushirikin Allah, to yana yin asara aikin shi. Idan dai mutum mushiriki ne, matukan mutum yana yi wa Allah shirka, idan ya yi sallah ba lada, in ya yi azumi ba lada, in ya yi sadaka ba lada. Mushiriki in ya gaida uban shi ba lada, in ya gaida uwa ba lada, in ya kyautata mata ba lada, in ya riƙe iyalin shi ba lada, in ya kyautata wa makwabci ba lada. Mushiriki in ya gina masallaci ba lada, ba lada, ba lada, ba lada. Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa in dai mutum ya mutu yana mushiriki, a alkiyama asara aiki yake. Shirka rusa aikin take, ba zai samu sakamako ba. Irin su ne Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa wa qadimna ila ma amilu.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce duk wanda ya mutu yana mushiriki, duk wanda ya mutu yana mushirikin Allah, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce Allah zai sanya aikin shi ya zamana abun rusawa. Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin, za mu gabata akan ayyukan da suka aikata, faja'alnahu haba'an manthura, za mu sanya shi ƙura a baffecewa. Kai wallahi duk inda mushiriki yake, da mushiriki mai bauta aljani, da mushiriki mai bauta kabari, da mushiriki mai bauta kyalle, da mushiriki mai bautar laya, da mushiriki, da mushiriki, wallahi ka yi maza maza ka tuba, ka daina shirka. Allah mai girma da ɗaukaka alaramma, saboda bala'in shirka, saboda musibarta, saboda tashin hankalinta, sai da Allah ya ƙirga annabi 18.
نعم.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa da an samu ɗaya daga cikinsu ya yi shirka, Allah zai ɓata ayyukansu.
نعم. نعم.
Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء
gaishe ka alaramma. Na'am.
Inna rabbaka hakimun alim.
إن ربك حكيم عليم.
Akwai sauran annaba, alarama.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Da saura, da saura, alarama.
وكذلك نجزي المحسنين.
Da saura, da saura.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Je ka alarama, je ka alarama.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Zalika, zalika.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Wai da sun yi shirka ya za a yi?
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Kai ba su ji ba alarama. Walau asharaku, walau asharaku.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Ga wani can bai ji ba alarama. Walau asharaku.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Ya'malun. ‘Yan uwa masu albarka, waɗannan annabawa manzanni daga cikinsu hada ulil azami minar rusul. Allah mai girma da ɗaukaka ya lissafa su. Mahalli shahid ɗinmu a cikin karatun shine me? Walau asharaku. Waɗannan annabawan da an samu ɗaya daga cikinsu ya yi wa Allah shirka. Kai, wallahi summa tallahi, ‘yan uwa, idan ma ka san wani ya ɗora ka kan wata hanya wadda kasancewar wannan hanyar Alƙur'ani ko sunna manzan Allah ta nuna ta da cewa shirka ce, wallahi ka yi maza maza, ka yi maza maza ka tuba, ka kyala wannan hanyar, ka koma zuwa ga Allah. Saboda me? Waɗanda suke zaɓaɓɓun Allah, annabawan Allah, manzanni mafiya girman daraja, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce cikin ayyukan da suka yi na daga ciki isar da manzanci, annabta. Annabawa Allah ya ce da sun yi shirka Allah zai rusa aikinsu. Da Allah in tambaye ka kawai, tambayar da ban buƙata ka an samu, kai annabi ne? Kai ɗan ɗan annabi ne? Kai jikan annabi ne? Kai ko da yake ana samun wasu wurare, ban san nan wajen Kwanta Gora ba, ana samun wasu suna zuwa suna zagin mutane, zagin wulakanci. Wai kawai alaramma, wai sai mutum ya zo maka, sai ya zo ya ce yana sallama da kai, idan ka hito wai sai ya dube ka, sai ya ce ai abin da ya sanya ka ga na zo nan, ni da kake gani na nan, ni jikan annabi ne.
نعم.
Kuma kai mashi ƙuri ka kalle shi alarama, sai ka gan shi gashi dai abu na farko baki ne, bayan baki ne Hausa yake kamar yadda nake yi alarama, kuma bakin ma sai ka gan shi baki ƙirin ko kuma baki siɗik ko baki diɗin, kuma sannan wani ɗan titirna. Abin da dai nake so in ce mana, mutane suna zuwa in sun samu waɗanda ba su san Allah ba, wai sai su gaya masu cewa su jikokin annabi ne. A in kai jikan annabi ne to nifa nifa, Allah ka gafarta mana. Yan uwa masu albarka, ba wannan muke magana ba. Allah mai girma da ɗaukaka in ya ce zai ɓata aikin annabi in ya yi wa Allah shirka, to ina ga kai kunun bayan ludayi. Allah ka gafarta mana. Yan uwa masu albarka, an fara nuna min cewar lokaci ya yi me, lokaci ya fara gusowa. Amma abu na gaba alaramma da ya ce Allah tushriku bihi shay'a, sai ya ce
نعم. وبالوالدين إحسانا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wabil walidaini ihsana. Ka yan izala ku ce Allahu akbar.
Ku ce Allahu Akbar. Ahli sunna ku ce Allahu Akbar. Mutane da yawa suna yi wa ahli sunna sharri, suna yi mana jafa'i, suna cin namanmu, suna yi mana ƙazafi. Sai su ce wai idan mutum yana yin sunna, in mutum yana bin sunna, in mutum yana izala, wai shi kenan wai ya rena iyayen shi, baya kyautata wa iyaye. Kuma gashi an ce ka bauta wa iyayenka. Wa ya ce a bauta wa iyaye? Kai alarama, kai ne ka san Alkur'ani kaɗai, ka kawo mana aya inda Allah ya ce ya ku ‘ya'ya ku bauta wa iyayenku, ko inda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ubudu aba a. Karanta dai mu ji. Kai, ina aya? Akwai aya? Akwai aya inda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ainihin wato wani ya bauta wa baban shi ko ya bauta wa innan shi ko ya bauta wa wani? Wa ake bautawa? Allah mai girma da ɗaukaka ya yi hukunci, su iyaye kyautata masa ake. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya yanke hukunci ba a bauta wa kowa sai shi. Iyaye guda biyu a kyautata masu. Kai, ahli sunna, babu wani wanda yake kyautata wa iyaye irin ahli sunna. Idan ka ga mutum a gidan shi yana da uwa, bayan yana da uwa, uwar tana tare da shi ko suna kusa da ita, yawo aure, matar tashi ta haihu, sai ya zama na me, duk in zai hita sai ya bawa matar shi kuɗin niƙa, ya ban mata kuɗin markane, kuɗin cefane, ya ban mata, ya ce me? Ya ce inna, idan lokacin wato kai niƙa ya yi, ki yi me? A je a ɗauki niƙa a kai. Wai ita wannan mahaifiyar tashi ita ce za ta yi me? Ita ce za ta je ta kai niƙa. In ta je ɗaukan niƙan, sai a ɗauko ɗan shi da ya haihuwa da wannan matar tashi. Sai matar ta ce in nasuwa ne, ga yanan yaron nan, ku tai da shi, ni dai in ɗan samu sauƙi sauƙi, ku tai da shi niƙan nan kahin a dawo. Sai ka tadda mahaifiyar shi wadda ta haihe shi an ɗoro mata markaɗe, ga kuma ɗan shi ta goyo. Da Allah ko baiwa ce ya sawo, da Allah ba iyaka wahalar da za ta yi kenan ba. Amma kuma idan wanda bai kyautata wa iyayen ne, abin da zai ci gaba da yi mata kenan. In an tashi kuma da sahe, ya je ya yi ruƙuruƙus, ya durƙusa ya ce ina kwananku, kuma ya mai da ita ita ce lebura, ta kai maka markaɗe, sannan kuma ta goya ɗanka bayan goyonka da ta yi. Iyaye kyautata masa ake. Na daga cikin kyautata wa iyaye shine me? Ka ciyar da su daga abin da ka ci, ka tufatar da su. Idan kana magana da su, kada ka ɗaga sautin ka sama da nasu, kada ka gwada ƙosawa a cikin umarnin da suka baka ko hani, matuƙar ba ya saɓa wa Allah ba. Ka yi masu biyayya cikin abin da duk ba saɓan Allah ba ne. Wannan shi ake nema a wajajen me? A wajajenka da mahaifanka. Kai, har yanzu akwai waɗanda ake samu iyayensu ba su ɗauke su bakin komi ba. Kamar yaya? Za ka tadda matashi tsakanin shi da matar shi komi ya ji gishiri, in ji Malam Bahaushe. Matar shi karin safa da za ta yi tana da ɗan naman da za ta ci, abincin rana tana da ɗan naman da za ta ci, abincin dare shi ma da nama za ta ci. Amma wani sai ka tadda uwar shi tana can rabon da ta ɗan samu naman da ta sa a bakinta, wani sai ka tadda an yi sati 2. Sai ka ga tsohuwa gashi tana da ɗa garkeke, ga yanan lafiya lau a gari, kuma kowa ya san yana fantamawa. Sai ka ga da an ɗan gitta da ɗan tsire gabanta, sai ka ga yauna zuba, ka ga yanta yana tsattuwa kaman macijiya. Allah ka gafarta mana.
Wannan haramun ne. Iyaye kyautata masa ake yi. Allah mai girma da ɗaukaka ya gwada mana cewar duk wanda ya gode wa Allah, godiyar tashi ga Allah ba ta cika sai ya yi mai, sai ya gode wa mahaifansa. ‘Yan uwa masu albarka, na ga sakatare tun yana nan wajen har ya dawo nan wajajen, kada in yi abin da bai kamata ba. Daga ƙarshe, ‘yan uwa ahli sunna, ku sani abin da ya sanya shugaban ƙungiya na ƙasa ya taso ya kwaso wannan tawagar ya taho tare da sakataren shi, shine mu zo mu isar da saƙon cewar Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ake bautawa, kuma da Annabi Muhammad ake koyi. Kuma mun fara hwaɗi, kuma za a ci gaba da hwaɗi. Allah na shaida, kuma shaida ne, mala'iku na shaida, duk wanda ya zo nan shaida ne. Mun gaya muku ba a bautawa kowa sai Allah, ba a sanya wa Allah kishiya a mutu a shiga aljanna. Duk wanda ya mutu yana sanya wa Allah kishiya, ina za shi? Wuta. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.